Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar duniya. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kuma wayewar wannan safiya ta Lahadi, wadda ta yi daidai da safiyan sallar Idi, sallah babba. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana zagayowar wannan rana. Idan muka diba za mu ga kamar jiya ne aka yi wannan sallah, tun daga ƙaramar sallah zuwa ita wannan, wato sallan azumi da kuma ita wannan sallah ta layya. Allah da nasa iko da iyawarsa da kuma yardarsa, gashi ya sa mun sake ganin wannan rana. To da haka mu gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala ta hanyar aikata ayyukan ibada da kuma ziyarce-ziyarcen 'yan uwa da kuma abin da ya shafi kyaututtuka tsakaninmu da 'yan uwa. Allah Subhanahu wa ta'ala ya yarda da mu, ya yarda da aikinmu, Allah ya karɓa mana baki ɗaya. Wannan kenan da ake gani daga nan a birnin Sabon Mashi, wato Madinatu Sabon Mashi. Za ka ga nan maza da mata, yara da manya, ga nan duka an fito, alhamdulillahi, domin gabatar da wannan ibada kamar yadda ake gani, insha Allah. Wannan gari kenan na Sabon Mashi. Kana za ka ga ɓangaren mata, ga nan daban, insha Allah ta'ala rabbi, ga su nan su ma ana ta shimfiɗa, ana zama domin wannan gabatar da wannan ibada. Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana. Ga kuma ainihin 'yan ƙungiyar agaji nan suna ta ba da nasu ƙoƙari na ɓangaren kula da jin daɗin al'umma, kula da jin daɗin al'umma. Can kuma yadda ake gani ga zakirai can dama kamar yadda aka saba, su ma sun aza tasu da'ira suna ta ba da zikiri. Insha Allah, kamar yadda ake gani ga motoci nan, alhamdulillahi, ana ta isowa mutane daga garuruwa daban-daban da kuma unguwanni daban-daban domin halartar wannan idi. Alhamdulillah, kamar yadda ake gani ma ina ganin kamar ga liman nan ya iso. Ina ganin wannan mota liman ne ta ɗauko. Ga nan alhamdulillahi liman ma ya riga ya iso. Kenan sai gabatar da sallah insha Allah. Da haka, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan shafi insha Allah, domin ganin yadda sallar za ta kasance yanzu insha Allah ta'ala rabbi. Nan taron jama'a kenan ga su nan ana ganin taron al'umma. Alhamdulillahi, ɓangaren aikin agaji ga nan suna ta jejjera ma al'umma abubuwan hawansu domin kula da dukiya. Insha Allah ga nan sun jera mashina gabaki ɗaya da kuma ɓangaren motoci can kamar yadda ake gani insha Allah.
نويت الصلاة عيد الأضحى سنة اقتداء بالإمام.
Wai an kai ta rage.
صلاة عيد الأضحى سنة اقتداء بالإمام.
Muka ta bari.
Na karɓi aniyar idin sallar layya ina mai koyi da liman. Sunnatan sunna. Na nesa su matso, za a tada sallah insha Allah.
To, bismillah. Allahu akbar.
Allahu akbar.
الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال فرعون ما رب العالمين؟ قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. قال لمن حوله ألا تستمعون؟ قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال أولو جئتك بشيء مبين. قال فأت به إن كنت من الصادقين. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Alhamdulillah, masha Allah, kamar da ake gani, an kammala sallah kenan. Yanzu kuma insha Allah ta'ala rabbi za mu saurari huɗuba daga liman kafin a je kuma ga yanke-yanke na dabbobi kamar yadda shari'a ta tanada, insha Allah ta'ala rabbi.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahu akbar. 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 Allahu akbar kabiran. Allah mai girman girmamawa. Walhamdulillahi kasiran. Godiya mai waita ta tabbata ga Allah. Wa subhanallah bukuratan wa asila. Tsarki ya tabbata ga Allah safiya da maraice. Allahu akbar, Allah mafi girma. Ma nihira biminan naha'ir. Matuƙan masu suka sun je sun yi suka a Mina. Wa azamat lillahi sha'air. Sun girma dukkanin wurin bauta ma Allah. Wa sara ila jamarati sa'ir. Sun tafi wurin jifan jamra suna masu tafiya. Wa dafa bil baitil atiq za'ir. Sun yi dawafi a ɗakin nan da ɗaɗɗe na Allah tabaraka wa ta'ala suna masu ziyara. Allahu akbar, Allah mafi girma. Idza saru qala tulu'i shamsi ila Minan. In sun tafi zuwa Mina kamin fitowar rana, waramo jamratul Aqaba, suka je suka jifan nan ta jamra ta ƙarshe. Wa qad balagul muna, haƙiƙa guri ya cika, aikin hajji ya tabbata, Allah mafi girma. Wa taqarrabu ila Allah bil hadaya, sun je sun nemi kusanci ga Allah da hadayarsa, sai bauta zuwa ga Allah. Wa naharu wa halaku, sun yi aski, akwai masu yin saisaye ru'usahum na kawunansu, wa qasaru, sun yi saisaye. Wa hamidu Allah ala tamami hajjihim, suka ma Allah godiya bisa cika hajjinsu, wa shakaru, suka daɗa gode ma Allah. Ulaika yutuna ajrahum marratayn, wannan su ake ba lada sau biyu, bima sabaru, saboda sun sa dukiyarsu sun yi haƙuri. Allahu akbar, Allah mafi girma. Idza faru ila Makkah da dawafi ziyarati, idan sun kwaranya zuwa Makka dan dawafin nan na ziyara, mukabbirina, suna masu kabarbari, waɗin sahila Safa wal Jamra, da kuma tafiya zuwa Safa da wal Marwa da Marwa, maharwili, suna masu ɗan sassa kan nan, wannan Hajarul Aswadi mustalimi, a wurin dutse baki, Suna masu neman sumbunta ta yi a tsutsa da baki, wa muqabbilin, akwai masu tsutsa. Wa min ma'i Zamzam sharibi, a wajen ruwan Zamzam ko sun sha, wa muɗahirin, an yi wanka, an yi alwala. Allahu akbar, Allah mai girma. Fa taqarrabu ila Allah bi zaba'ihi, suka yi bauta zuwa ga Allah da yanke-yanken su. Fa innaha sunnatu nabiyyikum, dan ita wannan yanka ta layya sunna ce ta annabinmu, wala sat bi wajibatin, bata zama dole ba, alaikum, gare ku. Wa yustahabbu, an so ga ita yankan nan, istihsanuha, a yi ta mai kyau, a kyautata ta, wa talaba istismaniha, a nemi mafi kitse mai ƙiba, waltakun min khalis amwalikum, kuma ta zamo cikin tsantsan dukiyarku ne na halal, wa adyabiha, mafi tsarkinta, wa ahalli makasibikum, mafi halaccin tsororinku, wa a'zabiha, kuma a sa nau'in da ake da su mafi daɗi kamar tumaki. Wal yuqsad afdalu anwa'iha, in za ka yi layya ka nemi mafi fificin nau'i nau'i na wanda ake layya da su. Wa aqallu ma yujzi'u fiha min al-asnani, ƙarancin abin da ake layya da shi a cikin ababe masu yin hira, aljaza'u min ad-da'ani, tuttunna na wajen tumaki da awaki, kaso na zuwa wanda yake shekara cikakkiya a wajen tumaki, ko wata 10 ko wata 8 duk suna yi. Wasani min al-baqari, wanda ke fara hira na wajen shanu, ma da harafin sanatin rabi'a, wanda ya cika shekara 3 ya shiga cikin ta huɗu, ko da kwana guda. Wasani min al-ibili, wanda ke fara hira na wajen raƙumma, ibn sitti sinina, ɗan shekara 6 daidai. Wa fuhulu da'ani, kaga ainihin rago wanda ke barbara, fil haya, a wajen layya, afdalu min khisyaniha, shine yafi wanda aka daddake. Wa khisyanuha, shine shi ko wanda aka daddake, afdalu min inasiha, ya fi akuya, ya fi tunkiya. Wa inasuha, ita ko tunkiya, afdalu min zukuril ma'azi, ta fi bunsuru mai barbara. Wa zukurul ma'azi, bunsuru mai barbara, afdalu min khisyaniha, ya fi wanda aka daddake. Wa khisyanuha, bunsuru wanda aka daddake, afdalu min inasiha, ya fi akuya. Wa inasuha, ita ko akuya, afdalu min al-ibili wal baqari, ta fi raƙumi da shanu lada, amma a wajen layya. Wa amma fil hadaya, amma in a Makka ake za a yi hadaya, fal afdalul ibilu, raƙumi shi ne mafifici, summal baqar, sannan shanu, summa da'an, sannan tumaki, summal ma'az, sannan awaki. Wala yujzi'ul awra'ul bayyinu auratuha, dukkanin waɗanda aka faɗa mai ido guda wanda idon ya bayyana babu gudan baya layya. Wala maridatu, haka mara lafiya ba ta layya, wadda ainihin rashin lafiya ta bayyana. Wala arja'u, haka ne gurguwa, albayyinu arjuha, wadda da an ganta tana tafiya tana ɗangashi an gane gurgunta ta bayyana, to wannan ba ta layya. Wala lajafa'u allati la mukha laha, haka nan wadda a busasshiya ramammiya wadda ba ta da ɓargo a jikinta ba ta layya. Wala tujzi'u ma qudi'a udhnuha, haka ne wadda aka yanke ma kunne ba ta layya. Walau kana qata'u sulusa, ko da ma ya zama yankan kunya an kasa ta uku ne an yanke kashi guda, to wannan ba ta layya. Wala yadurru inkisarul qarni, karewan ƙaho baya cutarwa, ana layya da shi, illa an yakuna mumridan yudmi, sai in yana ciwo bai warke ba yana jini, to wannan ba a yi, amma in ya warke baya cutarwa. Wala yadurru sharamal udhuni, ita ko kunya in tsaga ce ba ta cutarwa, ana layya da ita. Wala tanasara ba'd al-asnani, haka wanda haƙoran da suka zube ba ta cutarwa, ana layya da ita. Wala wa tujzi'ul mahrukatu bil aliyata, haka ne aka halatta a yi layya da wanda aka halitta da kafa uku ba ɗonya guda ta baya, wannan sai a yi layya da ita. Bi khilafil mahrukati bila udhuni, amma saɓani wanda aka halitta ba kunne, wannan ba ta layya. Wala tujzi'u darhiyya bilailin kama bayyanahu, haka ne bai halatta ba a layya da daddare kamar yadda malamai suka bayyana, suka bayani mabayani. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wal afdalu an yastaqbila bi udhiyatihi inda zabhiha al-Ka'aba. Mutum wanda zai yi ainihin layya, abin da ya fi ya kwantar da abin layya ta fuskanci Ka'aba, Ma'ana ƙibla, ka yi yankan bi khashyatillah wa rahabatin fatan har ibn qa'ima. Za ka yi yankan ne tare da jin tsoron Allah da ganin kurjinin Allah. Za a soke raƙumi a tsaye fil manhar, inda ake suka. Wal baqaru wal ganamu murji'atan ala janbiha, ita ko tumaki da awaki da shanu a kada su kwanci bisa dabar su ta hagu a fuskanci ƙibla. Allahumma inna nas'aluka rahmatan takfina, ya Allah mu roƙe ka rahama wanda za ta wadace mu ta ishe mu, wa karamatan minka, mun roƙe ka karama daga wurinka ya Allah. Idza tawaffaytana tuwaffina, ya Allah idan ajalin mu ya zo to mu samu tafiya cikin rangwamen Allah. Barakallahu li wa lakum, Allah ya albarkace mu gaba ɗaya da mu da ku fi fahimtar Qur'an al-azim, a cikin fahimta alqur'ani mai girma. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayat wa dhikril hakim. Allah ya amfane mu gaba ɗaya mu da mu da ku a cikin gane ainihin ayoyinsa, zikirorin nan na hikima. Najjana Allahu iyyakum min al'azab al-alim. Gaba ɗaya Allah ya tsirar da mu daga azaban nan na raɗaɗi. Wa dakhalna wa iyyakum fi darin na'im. Allah ya shigar da mu da mu da ku a gidan ni'imar, shine aljanna. Wa taqabbal minni wa minkum. Allah ya karɓi mana ibada mu gaba ɗaya. Innahu huwa samiul alim. Allah mai ji ne kuma masani ne. Astaghfirullahu al-azim li wa lakum. Gaba ɗaya mu muna neman gafara da mu da ku. Waliman asalama, ga dukkanin musulman duniya da kuma dukkanin wanda kuɓuta min kulli zambin, daga aikata dukkanin zunubai, shi ma na muna nema masa gafara. Amma masu zunubai Allah sa su tuba su bari. Fastaghfiruhu, dan haka ku ta neman tuban Allah, ku ta yin istighfari, yaghfir lakum, idan kuna yi Allah zai gafara. Innahu huwal ghafurur rahim. Dan Allah shi mai gafara ne, mai karɓar tuba ne, mai ma jama'a rahama ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Muna neman tsari daga sharrin shaitan wanda yake jefaffe daga rahama Allah. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Duk abin da ka aikata na alkhairi zaka samu abin ka auren Allah. Huwa khairun wa azam ajran, shine mafi zama alkhairi ga dukkan abin da ka aikata, kuma shine mafi girman lada. Wastaghfirullah, da haka ai ta neman gafara ga Allah. Inna Allah ghafurur rahim. Allah mai gafara ne, mai rahama ne. Allahu akbar, Allah mafi girma. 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 Alhamdulillah alladhi ja'ala al-eid mawsima lima ata. Muna gode ma Allah nan tabaraka wa ta'ala wanda ya sa ranar idi wani rana ce mai girma ga wanda ya bi, kuma a saman liman farraɗa wa da, kuma rana ce wani ne wannan na laihi na zunubai ga wanda ya yi sake ya ƙi bi, ya ainihin tozartar da wannan wuni ya ƙi idi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Mun shaida ba abun bauta ma da gaskiya sai Allah, shi ɗaya ne, ba da aboki a cikin mulkinsa. Shahadatan tanalu min barakatiha, wannan shahada da muka yi, wadda in ka yi za ka samu albarkokinta, fauqa ma ta ta'allaqa bihi al-atma, sama da abun da kake tsammanin ka samu. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mun shaida annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, sayyidin min man amara bi taqwallahi, shugaba ne wanda ya horo da abi Allah, wada ya yi horo da abi Allah da hama Allah da'a. Sallallahu alaihi wa ala alihi, ila Allah da amincin Allah ya tabbata gare su da ahalin gidansa, wa adama, tsiran nan na Allah ya dawwama ga annabi sallallahu alaihi wasallama, bittiba'i ibadallah, kuma a da bibiyan bayan Allah. Usikum, ya ku bayan Allah, ina muku wasici, in ji annabi sallallahu alaihi wasallama, Wa iyaya hammar kankana bi taqwallahi, a ji tsoron Allah, wa da'ati, amma Allah da'a, wa zarkum min isyanihi, ina tsawatar da ku da a kiyaye saba ma Allah, wa makhalafati, da saba ma horon Allah. Wa amarakum bi amrin ba da Allah fihi bi nafsihi. Sannan ainihin mai huɗuba yake ce ana horon ku da wani al'amari wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara horon kai ne da al'amarin. Wasanna bi mala'ikati kursi, yayi na biyu da mala'iku tsarkaka. Wa ayyada bil mu'minina min jinnil alam al-insi, ya ƙarfafa wannan horon ga ainihin mutane mumunai maza, aljanu da mutane. Wa qala ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala yana mai cewa, walam yazal qa'ilan, bai gushe ba yana cewa, aliman, yana mai sanartawa, wa tashrifan, yana mai ɗaukakawa, li qadari nabiyihi, da darajar annabinsa, wa ta'ziman, da kuma girmamawa, wa tanbihan lakum, da kuma faɗakardawa gare mu gaba ɗaya, wa ta'liman, da sanardawa gare mu gaba ɗaya, yana mai cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana yin salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya nabi da mala'iku ya ce wa mala'ikatahu, kuma mala'iku na Allah suna yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka imani, sallu alaihi wa sallimu tasliman, ku yi salati ga annabin nan. Kuma idan kuka yi, ku yi shi amince, kar ku yi zuciya ku tana ɗan ganin bai kamata ba. A yi shi zuciya ta amince, a miƙa wuya. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Ya Allah Tabaraka wa ta'ala, muna roƙon ka yi tsira da aminci ga shugaban nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda yake shine majibincin mu, kamar da ahalin gida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ka yi tsira nan da aminci ga Annabi Ibrahim da ahalin gida Annabi Ibrahim. Kuma ka yi albarkoki Allah ga shugaban nan namu majibincin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuma da ahalin gidansa, kamar yadda ka yi albarkoki ga Annabi Ibrahim da ahalin gida Annabi Ibrahim. Wa ala fil alamin, a cikin alam, innaka hamidun majidun. Allah kai abin gode ma ne, kai abin girmama ne Allah. Allahumma ya Allah, wa arda al muwajjadi bi tahqiqi. Allah ka yarda da ainihin wanda aka ƙarfafa wannan da sukan kan cewa wal mustakhraji min azhar asl ariqin, wanda aka fiddo daga ainihin azhar asl ariqin, mafi tsarkaka ma'aifa, din ra'ayi, ma'abocin hankali cikakke, wal wasiq, amintacce, wal ikhlas, ma'abocin tsarki, wa tasdiq, mai gaskata wanda babu kamata, shine amirul mu'minina, sarkin mu'minai, Abi Bakar Siddiq, Abubakar Siddiq. Allahumma ya Allah, wa arda an Faruq al-Ahmar, ka yarda da Umar wanda yake rabe gaskiya da ƙarya. Dalilin sa ne aka bambance gaskiya da ƙarya. Al-ahmar wanda yake ja, al-munir mai haske, al-azhar haske mai bayyana, mai tsawon uwa. Mubidu Kisra wa Kaisara, wanda ya rushe Kisra da Kaisar. Man azhara bihi din, wanda da shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana addininsa. Wa dawwana dawawina min ajlihi, kuma saboda shi ne aka rubuta Alqur'ani, shi ne yasa aka rubuta Alqur'ani da shawara ta ne Qur'ani ya tabbata. Sammana Allahul muslimin, an ambace mu ne musulmi saboda shi. Shi na yasa aka ce mana musulmi. Al-Imam al-Awwab, shugaba mai mai da al'amarin sauran Allah, annadiqu bis sawab, wanda yake hurci gam da katar, duk abin da ya faɗa haka Allah ke nufi, za a aiko aya ayi abin da ya ce. A shahidi fil mihrab, wanda ya shahada a masallaci, amirul mu'minin, shugaban mu'minai, Abi Hafsin, baba Hafsa, Umar ibn Khattab, shi ne Umar da Khattabi. Allahumma ya Allah, wa arda an murshidul iman, ka yarda wanda yake da shiryatawa mai imanin nan da yawa. Wa Qur'an, Makarantar Qur'ani wanda yake jera shi ba gaggawa da kyau, dafi sayyi'ati, wanda yake ture dukkan abin mai muni da aka mai, bil ihsani, da kyautatawa. Man istahayat minhu malaikatu rahman, wanda mala'iku ma suna jin kumiya ta saboda kume shi. Al maqtul zulman, wanda aka kashe kan zalunci, wa udwanan, kuma da shishigi. Al mustashhadi, wanda ya shahada, wa huwa zam'an, yana jin kishirwa sosai. Zunnuraini, ma'abocin hasakan nan guda biyu, ƴaƴan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama guda biyu da aura. Usman bin Affan, shine Usman da Affan. Allahumma ya Allah, wa Allah an zawjil batul, ka yarda da mijin nan na Batula wanda ta kubatatta daga wuta, ibn ammir rasuli, wanda yake shi dan kanin wan baban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi da manzo Allah diya maza ne. Sayfillah, takobi ne na Allah, fi aral maslul, a cikin ƙasar Allah, kuma takobi ne zagagge. Qatilul kafara, makashin kafirawa, almunada bil haidara, wanda ake kira da haidara, algama mai sakib, wanda yake wajen kyauta wane girgije. Laysa bani galibin, shine zakin bani galib, amirul mu'minina, ba sarkin mu'minai, abil hasanaini, baban Hasan da Husaini, Ali ibn Abi Talib, shine Ali da Abi Talib. Ya Allah, Allahumma wa arra an sittatil baqina, Allah ka yarda wannan su guda shiddan nan wanda Allah tabaraka, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yamma bushara da aljanna tun daga nan duniya. To su ma guda shida suke saura, kai musu gafara Allah, ka yarda su Allah. Min al-asharatil fudala'i, daga goma na mafifita, al-atqiyai, mafi jin tsoro Allah ga kowa, alkirami, wanda suke masu girma, albarara, wanda ake kira 'ya'ya na gari. Alhatal khairi, shine dalatul khairi, wa sa'arin, da sa'adu, wa sa'idin, da sa'idin, wa zubairul fayya, da zubairul fayya, wa Abdurrahman ibn Jarrah, da Abdurrahman ibn Jarrah. Allahumma ya Allah, wa Allah an shabain al-aqrain sayyidai shubab al-janna, ka yarda da samarin nan guda biyu masu hasken nan, shugabannin samarin gida aljanna, asibadaini, wanda suke jikokin manzon Allah ne, al'akaramai ne mafi girma, Abi Abdullahi, baban Abdullahi, Alhassanu, shine Sayyidi Hasan, wa Abi Aliyi, da baban Ali, Al-Husaini, shine Sayyidi Husaini. Allahumma ya Allah, wa arra an ammaini sharifaini, ka yarda da ƴan uwan ma'afin manzon Allah su guda biyu ne madaukaka, Allah zainu urgima bi islami hal hannas, wanda da musulunta da shiga musuluncin su ne aka turmuza hancin shaidan ƙasa. Al'amsalaini, wanda abin yin misali ne da su, alafita daini, mafifitan nan guda biyu, Hamzata wal Abbas, shine Hamza da Abbas. Allahumma ya Allah, wa arra an ummi sibadaini, ka yadda da uwan nan ta jikokin manzon Allah, ita ce Fatimatu Zahra, wa Aishatul Garra, karra Aishatul Garra, wa Khadijatul Kubra, da Khadija Kubra, wa sa'ir ummahatul mu'minin, da dukkanin sauran uwayen mu'minai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa baqiyat sahaba, Allah ka yarda sauran sahabban manzon Allah gaba ɗayan su, wa ana tabi'ina, kare tabi'i da masu bin sahabbai, wa tabi'ihim, da masu bin masu bin sahabbai, bi ihsanin, da kyautata, ala yawmiddin, har zuwa ranar tashi Allah. Allahumma ya Allah, unsur umara al-mu'minina, ka taimaki shugabannin mu'mini Allah, wajen musulmina, Allah ka taimaki sojoji runduna ta musulunci, wa asakir muwahhidina, da sojojin nan masu kadaita Allah, wa qad dainul milyanina, Allah ka biya bashin masu bashi musulmi, wa farrij anil marda, Allah ka yaye ma masu rashin lafiya, wal makarobina, da masu bakin ciki Allah, wa fakku asar masurina, dukkanin wanda aka daure Allah ya kwance shi, wa rakhis as'ar aqwatul muslimina, Allah ka rangwanta dukkanin abin awo na ƙasashen musulmi a duniya. Wa kataba salama, Allah ka tabbatar da lafiya wala kuɓuta wal afiyatu lafiya ala na gare mu ya Allah, wa ala hujjaji, da mutanen da suka je aiki haji Allah, wal guzzati, da mayaƙan mu ya Allah, wal musafirina, da wanda suka ta nema abinci ya Allah, bi barika, wanda suke hawan motoci, wa barika, da masu hawan ruwa, masu hawan jirgin zama, duka Allah ka kiyaye su mina musulmi na musulmi. Bimannika, mun yi wannan roƙo ne da baiwa ya Allah, wa karamika, da karamaka ya Allah, ya arhamar rahimin. Allahumma ya Allah, aslih imamul umma, ka gyara dukkanin shugaban al'umma sai Allah, wa ra'iya wa ra'iya, dukkanin wani makiyayi da makiyayiya, Allah ka ainihin gyara kanansu.
Wa alif baina qulubihim, Allah ka haɗa tsakanin zukata na ma'aurata da dukkanin abokai da dukkanin wata mu'amala da alkhairi Allah. Wa dafa'a sharra ba'dihim, Allah ka ture dukkanin sharori na sashen su bisa sashen su Allah. Allahumma ya Allah, la tada' lana dhanban illa ghafartahu, kada ka bar wani zunubi wannan tsayin namu Allah sai ka yafe mana shi Allah. Wala hamma illa farajta, bale wani bakin ciki face Allah sai ka yafe mana shi. Wala daina illa qadaita, bale wani bashi Allah sai ka biya mana shi. Wala balan illa dafa'ta, bale wani bala'i Allah sai ka yaye mana shi ka ture shi. Wala yatima illa rabbaita, bale wani maraye Allah sai ka rene shi ya kai fagen mazaje. Wala walada illa salahta, bale wani ɗa Allah sai ka gyara mana shi a ɗa na gari. Wala abda illa sakharta, bale bawa wanda ke ƙarƙashin wani face Allah sai ka hore masa ya zama ɗa. Wala sharran illa sarafta, bale wani sharri wanda ake aika ma dukkan wani musulmi face Allah sai ka maida ma sharrin ga mai yin shi Allah. Wala ghaiban illa radadtahu, bale wanda ba yana Allah sai ka dawo da shi gidansa lafiya. Wala sultana illa aslahtahu, bale wani shugaba sarki Allah sai ka gyara mana shi Allah. Wala shaytana illa ghadatahu, bale wani shaytani mai raba kanun mutane Allah face sai ka kumitar da shi Allah. Bi rahmatika, mun yi wannan roƙo ne da rahmarka Allah, ya arhamar rahimin, ya mafi rahama masu rahama. Allahumma ya Allah, arhis as'arana, ka rangwanta abun awon mu Allah. Wa wasi' arzaqana, Allah ka yawaita arzikin mu, ka yalwata arzikin mu Allah. Wa qabir nar fitnata, Allah ka kashe mana wutan nan ta fitina kan mu ya Allah. Wa matti'ina bi asma'ina, Allah ka jiyar da mu daɗi da kunnuwanmu, wa absaruna, da idanuwanmu, waj'alhum alwaris minna, Allah ka sa su zama gado gare mu, mu rayu da su har mu mutu tare da su, sun zama gado gare mu kenan. Wa sarana, Allah muna roƙonka ka riƙe tarnaɗin mu mimman zalamana, ga dukkan wanda ke zalunta mu Allah. Wala taj'al musibatana fi dinina, Allah kar ka sanya mana musifa mu a cikin addinin mu Allah. Wala taj'al dunya akbar himmatana, Allah kar ka sa duniya ta zama ita ce mafi girman himman mu ya Allah. Wala mablaga ilmina, Allah ka sa kar ta zama ita ce iya ilimin mu. Wala tusallit alaina bi dhunubina man la yarhamuna Allah. Kar ka sa mana shugaba saboda zunuban mu wanda baya tausaya mana Allah. Bi mannika, mun yi wannan roƙo ne da baiwarka, wa karimika, da karamaka ya rabbal alamin. Ya Ubangiji talikai, rabbana amanna bima anzalta. Ya Allah, mu dai mun imani ga dukkan abin da ka sauko da shi. Wa tabba'ana rasula, ya Allah tabaraka ta'ala, kuma mun bi manzon nan naka. Faktubna, Allah ka rubuta mu, ka tabbatar da mu ma'ash shahidina, muna cikin masu shahadan nan, mun shaida annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawanka ne, manzonka ne, ka aiko shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Addu'a an ƙare. Fatiha salatul Fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sai a ɗan yi haƙuri kaɗan, Malam Hafiz ɗan jawabi kaɗan ga wutan nan.
Gidajen mu lahiya, kuma Allah ya amshi ayyukan mu. Ɗan uwa, kun ji abin da aka faɗi cikin huɗuba. Mutum zuciya ba ta naɗi wannan abin, ko uku ko huɗu ko 10. Allah ya sa mu dace, Allah ya biya bukatun mu, biya bukatun ƴan uwan mu. Allah ka shirya mu, ka shirya zuri'an mu. Allah ka ba shugabannin mu adalci. Allah ka tsare mana su gaba da baya. Allah ka tabbatar da alheri. Allah ya sa mu dace. Allah ka sa mu yi don kai, mu bari don kai. Duk abin da za mu yi, Allah mu yi shi saboda kai. Wanda za mu bari, mu bar shi saboda kai. Allah ya sa mu dace. Allah ya tabbatar mana da alherinsa na gabas da yamma, na gusum da arewa. Allah ya sa mu dace. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah.
Waji, ma sani, ina gajiya, ya al'amura, an yi sallah lafiya, masha Allah.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Muna lafiya, ina gajiya? Ya gida? Alhamdulillah, jama'a. Alhamdulillah, masha Allah. Barkanmu dai. Barka. Allah barka. Muna lafiya. Ina gajiya? Ya gida, jama'a? Ya al'amura, ya alhamdulillah, masha Allah. Alhamdulillah. Maniru. Allah samu abin nan ciki na ɗaya ma ita samu cikin jakan nan. Assalamu alaikum. Ina an tashi lafiya? Ya gajiya? Alhamdulillah, masha Allah. Barkanmu da sallah. Assalamu alaikum. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah, masha Allah. Amin, amin. Assalamu alaikum. Muna lafiya. Ya gajiya?
Cewa yayi ba ce mai an kai ba. Kenan kaga ba ni ba. Ce mai ya ce
Lafiya. Ina gajiya? Lafiya lau, alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin, amin. Alhamdulillah, masha Allah. Yanzu liman za su je a yanka rago yanzu insha Allah, domin kowa ya shaida da wannan yankan rago na liman kamar yadda shari'a ta tabbata, insha ta tanada insha Allah ta'ala. Ga ana hotuna da liman. Insha Allah. Ana hotuna da liman.
Wanda bai shiga bai shiga, wanda bai shiga bai shiga. Wanda bai shiga bai shiga.
To, ko ni ma mai ɗauka. Ragon liman kenan insha Allah. Ga yana yanzu liman zai yanke ragon shi insha Allah. Ina jini abba wala ba. Almajiri. Na riƙe mana Ali. Kai riƙe.
Kai ko tana. Kai wane ne? Wani yaron banza ne.
Yara nan ke ka bata. Wata bindiga nan kusa da mu. Wata bindiga.
A sai ya. Ya kai ma da gudu.
Amma dai bisa moto za ku ɗauka ko?
Riba.
Ina mota? Da bisa a shigo da mota.
Sai bisa moto.
Bisa moto bai.
Sakan cikin kuma haika dunku. Yawa.